Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan sabon labari namu mai suna Ladidin Ƙauye. Littafin da Zainab Habib Nurul Islam ta rubuta, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan ita ma Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Littafi ne mai cike da barkwanci, soyayya da kuma faɗakarwa. Da fatan duk wani abu mai kyau na cikin littafin Allah ya ba mu ikon bin shi, mara kyau kuma Allah ya ba mu ikon watsar da shi. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ladidin Ƙauye kashi na ɗaya. Yarinya ce yar kimanin shekara 12 da haihuwa, sanye take da rigar atamfa da wandon yadi. Tafiya take yi tana waƙa da zabgegiyar bulala a hannunta. Mai rake ta hango da gudu ta ƙarasa wajen shi. Yana ganin ta ya washe jajayen haƙoransa kana ya ce, "Ladidi, daga ina kika fito haka?" Ɗaukar rake ɗan 50 ta yi tana kana ta ce, "Daga gida mana." Ganin Ladidi ta kusa shanye raken hannunta tana shirin ɗaukar wani, ido ya zare mata kana ya ce, "Ke baki da hankali ne, kin ɗauki raken 50 ban yi miki magana ba, yanzu kuma za ki kuma ɗaukar wani." Ladidi da ke tashar raken yawu na zuba a bakinta ta ce, "Wallahi ko ka bani raken nan ko kuma yanzu ka ci na jaki." Mai raken da akalla ya yi sa'an babanta duban ta ya kame ce, "Yarinya, ki wuce ki tafi sabgarki." Ladidi da ke ta juya bulala tana dariya tana kallon shi. Mai rake ne ya ce, "Yarinya, ni na tafi, ki min addu'a yau in yi ciniki." Ladidi ce ta dubi mai rake ta ce, "Kar ka damu." Mai rake ya juya zai ja barar raken shi ya ji saukar bulala ko ta ina, nan da nan ya fara tsala ihu yana sosawa. Juyawa ya ga babu Ladidi, babu dalilinta. Gudu take yi har ta isa gidansu. Gida ne madaidaici kewaye yake da katangar kara. Ya dukko na surfan dawa, ko sallama ba ta yi ba ta shige ɗakin da take kwana ta rufe ƙofa. Ya dukko ta rasa abin da za ta ce, ta girgiza kai, ta daga hannu tana roƙon Allah ya shirya mata Ladidi. Kayan wasanta ta ɗibo kai tsaye gurin bishiyar kukar da ta saba yi na filin tsakar gidan ta nufa. Ya dukko tana wanke dawar da ta surfa ta dubi Ladidi ta ce, "Ba na ce ki daina zuwa wajen bishiyar nan ba?" Ladidi ce ta turo baki tana ƙananan maganganu. Ya dukko ce ta riƙe haɓa ta ce, "Ko da kin kwaso aljanu ne tunda kin nace da zuwa gindin kuka?" Ita dai Ladidi ba ta kula ya dukkon ba, ta ci gaba da wasanta. Ya dukko ce take kwala wa Ladidi kira, tasowa ta yi tana bubbuga kafa. ₦10 ta miƙa Ladidi ta ce, "Ki ɗauki wancan dawar ki kai injin Shafi'u, ki ce ya yi miki yanzu yanzun nan niƙa." Ɗauko mayafinta ta yi ta ɗaure a kwankwasanta, kana ta ɗora markaɗen a kai. Tana cikin tafiya ta ci karo da mai awara ajiye niƙan tai, kana ta kira shi. Tunda yaron ya tabbatar Ladidi ce mai kiran, har zai kwasa da gudu ta riko shi. Ta ce, "Ina za ka dan uwarka, ka san ni wace kuwa?" Durƙusa yaron ya kame ya ce, "Ladidi, ki yi haƙuri." Kanye mai ƙiya ta yi ta ce, "Nawa nawa awara?" 5 yaron ya ce saboda a tsorace yake. Ladidi ce ta haɗa guda huɗu a waje ɗaya ta ce wa yaron, "Na ci biyu." Ƙara ɗibo huɗu ta kuma yi ta ce, "Na ci na kuɗi na, saura kuma ka bani alakoro." Yaron ya dube ta ya ce, "Wannan Ladidi, gwaggona ta hana ni." Ladidi ce ta buge mai baki ta daɗa ɗiban guda biyu. Sai da yaron ya nisa sannan ya ce, "Ladidi bogaza, Allah ya isa." Ladidi ta kwafa ta san ko ba komai ta ci awarar 10 a ₦30. Nikanta ta ɗauka tana zuwa daidai injin Shafi'u ta ce, "Na kawo nika Shafi'u." Shi kamu ko kula ta bi'i ba, ta ƙara yin magana amma ya ƙi kula ta. Ramin cinnaka ta gani kusa da ƙafar shi, ɗaya ta ɗauka ta sa mai a takalmi ƙafar shi, ta koma ɗaukar ɗayan ta sa mai a gefen rigar shi.
Ragowar ɗaya ta sa mai a wurin da ta ga ya yage a cikin rigar shi. Komawa gefe ta yi, kana ta hau waƙe-waƙenta bayan ta saka mai cinnaka a jiki. Shafi'u ne ya fara jin cizo ta ƙafa, zai sosa kenan, sai ta kan shi ma ya ji wani cizon. Zai sosa kan ya kuma jin jikin shi, ashe cinnaka har cikin wandon shi ya shige. Da gudu ya fice a ɗakin niƙan yana ihu. Ladidi ba abin da take yi in ban da dariya. Shafi'u ne ya hanyar gidansu, ya je tsallaka murhun girkin gidan ya taka tsakiyar murhun, ashe da wuta. Kwanciya yana ta birgima, an rasa me ke damun shi, sai dai ya sosa nan ya sosa can. Ladidi ta zuba mai cinnaku a jiki, gashi kuma garin gudu da gigicewa ya zo ya taka wuta. Ladidi kuwa tun da Shafi'u ya fice take wajen injin niƙan, dama ta iya, tana gama niƙanta ta ɗaura a kanta, tana tafiya tana dariya tana faɗin, dama da an kashe goman ya duk ta niƙa, kaga da nema haka, yanzu gashi nan na yi niƙa kyauta, kaga ka na yi niƙa a sabil. Tana tafiya ta ci karo da wani mai rogo da faffe, tsare shi ta yi, kana ta sauke niƙan ta dube shi ta ce, mai rogo, akwai alakoro? Mai rogon nan ya galla mata rara ya ce, waye koro ne da zan baki alakoro? Ladidi ce ta tsaro ido kana ta ce, uwa ta fa ka zaga. Mai rogo ne ya ce, me kika isa ki jibe ki kamar buhun alabu? Da an ba Ladidi ta ɓarar da turar rogon nasa ta kwashi wanda za ta kwasa, ta zo guduwa mai rogo ya riƙo ta. Fadawa ta kan shi ta ruwan cikin shi ta dinga kai mai duka ba ji ba gani domin ta fi ƙarfin shi. Hakuri ya shiga ba ta ɗaga shi ta yi, kana ta ce, baka ganni ba 'yar ƙarama, shine kake son ka zage ni ko har da zagin uwata? To ai ni raina kama ce ka gagayya banza. Mai rogo ne miƙo Ladidi na 20 ya tsora da gudu. Ita dai Ladidi gaba ɗaya ta addabi mutanen garinsu, kowa tsoron ta yake, yara da manya, domin ba ta raga kowa. Ci gaba ta yi da tafiyarta har ta isa gida. Ya duk wace ta ce, wato ke ko da yaushe faɗan nan naki ba za ki daina ba ko? Sauke na kanta ya kana ta ce, ya dukko, zan sha ruwa. Ya dukko da ke ɓarar gyaɗa ta ce, wallahi ke da ‘yar kishi kin shiga uku Ladidi. Kamar an tsikare ta ta zabura a guje ta fice waje. Ƙarar mota ta ji, gurin masu motar ta nufa, ɗaya daga cikinsu ne ya dubi Ladidi kana ya ce, baiwar Allah, tambaya muke yi. Mun guda musu baki ta yi ta ce, ni fa ba na son kini bibi, za ka yi magana kana wani tsari. Ɗaya daga cikin mota ne ya ce, ki haƙuri ‘yan mata, dama muna neman Malam Adamu ne. Tara baki ta yi kana ta ce, na san gidan amma sai dai za ku sa ni a cikin wannan akorokorar taku. Ɗayan ya fara magana shi bai yi ba. Leƙowa ya ta cikin motar kana ya ce, uban wa kika gani a cikin mota a korokora? Mun guda mai baki ta yi ta ce, kar ka fara zagi na. Na kusa da shi ne ya ce, Humaid, dan Allah mu lallaɓa ta ta raka mu. Buɗe mata murfin motar Humaid ɗin ya yi, shigowar ta ke da wuya suka ji motar ta game da wari kamar an yi tusa. Jalal ne ya ce, Humaid, baka ji wani wari ba? Daidai lokacin da warin ya iso hancin Humaid, sun rasa me ke wari a motar. Ladidi ce ta dube su ta ce, sai wani toshe-toshen hanci kuke, sai ka ce wasu masu tsafta. Duban tsafta Humaid ne ya ce, wallahi ga mai yin warin nan hatta bakinta ma wari yake, Allah ita ce. Ladidi da ta tabbatar da ita ake ciro allurar ɗinkin hannu ta yi, kana ta waiga ta ga Humaid ɗin ya daina kallonta. Murmushi ta yi kana ta gefe da hannun ta soka wa Humaid allurar. Ihu Humaid yake yi ba ƙaƙƙautawa. Jalal ya faka motar kana ya zo wajen Humaid ɗin da ke faman ihu. Ladidi ce ta dube shi kana ta ce, me yasa ne ka ne ɗan gayu? Cikin su babu wanda ya kula ta bare su waigo. Humaid ne ya ce, ja motar Jalal, ni sauri mai sa gidan. Sun zo daidai gidan ƙofar gidan, Ladidi ta ce, to mun zo, sai ku fito. Humaid da ke ɗan gisa kafar shi ya ce, to ai sai ki koma tun da ke rako mu. Zarar ido ta yi a zuciyarta ta ce, lallai wannan bai san wace ce Ladidi ba. Duban ƙofar Humaid ɗin Ladidi ta yi kana ta fashe da dariya. Humaid da babu halin gudu ya ɗora mata zagi. Jalal ne ya ce, tunda ta nuna mana ƙofar gidan, to mu je ka ƙyale yarinyar nan. An wata zabgegiyar sanda ta yi ta ɗauka.
Kana ta gyara bakinta. Sai da ta bari Humaid ya zo daidai saitin shiga gidan, ta zula mai a kafar da ta yi mai allura. Zubewa ya a ƙasa yana ihu, da gudu ta ƙarasa, ita kuma ta gudu. Malam Adamu ne ya ci ihu kuma na babban mutum, da sauri ya ƙaraso. Jalal ne ya ce, "Barka Malam Adamu." Malam Adamu ne ya ce, "A'a, wa nake gani kamar 'yan birni?" Jalal ne ya ce, "Malam Mumi, wata yarinya ce ta rako mu gidanka, gashi ta buga wa Humaid sanda a kafa ta gudu." Malam ya jinjina zancen, kana ya ce, "Na san ba wata bace illa Ladidi, domin wannan aikin shedanin sai ita." Umar ne ya ƙarfin halin magana ya ce, "Jalal, ka je ka nemo min yarinyar nan, sai na ga waye ubanta a garin nan." Malam Adamu ya ce, "Wallahi ƙara ka haƙura, saboda wannan yarinyar ana tunanin ma gaba ɗaya aljanu ne suka yi diran mikiya a kanta, shi yasa take abubuwa kala-kala." Malam Adamu ne musu nuni da ƙarasawa cikin gidan. Ina wa matar Malam Adamu tana ganin su ta shiga yi musu sani da zuwa. Ɗakin Malam Adamu suka wuce kai tsaye. Kuma ne raurau da ido kamar mai shirin yin kuka ya ce, "Jalal, dan Allah ka taimaka min." Jalal da shi ma hankalin shi ya fara tashi ya ce, "Sorry ɗan uwa. An jima kaɗan za ka je jikin naka ya koma normal." Kuma ya tsawace dubi Jalal kana ya ce, "Baka san azabar da nake ji ba ne shi yasa." Jalal ne ya miƙe jiki babu ƙwari ya nufi wajen da Inna take. Tambayar ta ya shiga yi akwai asibiti a nan kusa. Inna da ke dama fura da nono ta ce, "Eh akwai, amma fa akwai tafiya sosai." Jalal ne ya ce, "Inda akwai bari na yi wa Humaid magana mu tafi." Inna wace ta kwala Malam Adamu kira. Shigowa ya ɗauke da ledar lemo da ayaba da kankana. Ajiye ledar ya yi ganin yanayin Jalal. Malam Adamu ne ya ce, "Har yanzu jikin Hamidin ne?" Jalal ya ce, "Eh." Ya ce, "Asibiti nake so mu kai shi ko allura ai mai." Shiga ɗakin suka yi suka taimaka mai ya miƙe, suka sa shi a mota. Sai da suka yi tafiya mai nisa kana suka shiga asibitin. Wani likita ne ya zo wajen Malam Adamu, hannu ya miƙa Malam Adamu suka gaisa, kana likitan ya ce, "Babu waye babu lafiya?" Malam Adamu ne ya nuna Humaid da zazzaɓi ya rufe shi. Rike shi suka yi ya nuna musu ɗakin kwantar da marasa lafiya. Ruwa aka fara sa mai, kana aka yi mai allurorin bacci. Bacci ne ya ɗauke shi mai nauyi. Jalal ya ji cikin shi na kukan yunwa. Miƙewa tsaye kana ya ce, "Malam, bari na ɗan fita yanzu zan dawo." Malam Adamu ne ya ce, "Ina kuma za ka?" Jalal ne ya ce, "Gaba ɗaya yunwa nake ji." Malam Adamu ne ya zaro ido kana ya ce, "Na ji kamar ka ce wani abu." Jalal ne ya tuntsire da dariya kana ya ce, "Cewa ne fa ina jin yunwa," domin da Turanci ya gaya mai, Malam Adamu kuma bai gane ba. Ya ce, "To ko in koma gida ne in tawo muku da fura da nono?" Jalal ne ya ce, "A'a, ai da za mu taho na gama sosai da abinci." Malam Adamu ne mai Allah ya tsare. Humaid ne ya farka ɗauki da salati a bakin shi. Malam Adamu ne ya ce, "Sannu Maidu." Humaid ne ya dubi Malam Adamu kana ya ce, "Yawwa sannu, ina Jalal ya?" Malam Adamu ne ya ce, "Jalal ya je siyo abinci, amma kuma yanzu yanzu zai dawo." Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan sabon labari namu mai suna Ladidin Ƙauye, wanda marubuciya Zainab Habib Nurul Islam ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube. Kar da ku manta da ci gaba da danna mana subscribe. Waɗanda kuma sun danna mana subscribe tintini, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da za mu ɗora muku. Wata baiwar Allah daga Italy ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma bisalam.